Sadiya Haruna a ƙungiyar mata ta Akafa, anya ba a kitso da kwarkwata ba? Shahararru da tsofaffin manyan matan Kannywood sun kafa wata ƙungiya a ƙarƙashin jagorancin Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, mai taken Akafa, wacce suka gina ta don haɗin kan matan Kannywood ɗin da taimakon juna, gami da ƙoƙarin ganin su ma ana damawa da su a dukkan wani rukuni na masana'antar. Sai dai a cikin wani rahoto na VOA Hausa, an ji shugaban ƙungiyar na bayyana ɗaya daga cikin manufofin ƙungiyar sun haɗa da hana shigowar mata harkar barkatai, musamman waɗanda suke zuwa a saka su a waƙa ko wani fim ɗaya ko biyu, su je suna abin da ba daidai ba ana cewa 'yan fim ne. Rashida ta tabbatar da cewa ba za su lamunci haka ba, za su ɗauki mataki su ladabtar da duk wanda suka kama. Kana za su yi rijista su yi tsari na bibiyar jaruman har gida su san me suke aikatawa.
Wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood kenan a lokacin da suke farin cikin kafa sabuwar ƙungiya. Mata 'yan masana'antar fina-finai ta Kannywood sun ƙaddamar da wata haɗaɗɗiyar ƙungiya wacce suka yi wa suna da Akafa. Ƙungiyar dai ta jarumai da mawaƙa da masu tallata fina-finan Kannywood da marubuta duk na masana'antar ne, wanda aka kafa ta da zummar samar da haɗin kai da taimakekeniyar juna. Shugaban ƙungiyar Rashida Abdullahi Mai Sa'a ta bayyana dalilin ƙaddamar da wannan ƙungiya.
Alhamdulillah, za mu kawo gyara, za mu saka dokar barkatan yaran da suke shigowa masana'antar fim, kawai su je a sa su a waƙa sai su ce su 'yan fim ne, a ta yin abubuwa. To za mu kafa wannan dokar da za mu tsarkake, za mu yi ID card, za mu duk wani abin da kika sani wanda yake shi abu ne aka yi shi na kammala, na cikar kamala, wanda dole wannan abin idan aka ce wannan fa suna yin ba daidai ba, dan mu har gida gida za mu rinka biyan da jarumai suke, mu rinka zuwa muna bibiyar su, muna ganin ya suke gudanar da rayuwarsu gaskiya.
Me ya ja hankalin ku har za ku yi wannan, tunda kun ga jiya kuma yanzu kuna ganin yanzu?
Eh, abin da ya jawo hankalin mu za mu yi wannan saboda abubuwan yanzu industry din yara suna shigowa ana yin abubuwa wasu wanda ba su dace ba. Za ki ga yarinya a fim ta fito ko fim ko waƙa, amma kuma sai ta iskance iskance, sai kuma an yi magana sai a ce fim ce.
Salisu Ofisa, sakataren ƙungiyar MOPPAN ta ƙasa, ya ce sun buɗe wannan ƙungiya a lokacin da ake buƙata.
Ina yi wa shugabannin Akafa jinjina cewar sun yi tunani a wani lokaci wanda muke buƙatarsu a wannan masana'antar fim, a daidai lokacin da muka rasa duk wasu abubuwa wanda muke buƙata, suka kafa wannan ƙungiya. Jiya jiyan nan na ga wani shugaban dattawa ya rubuta a jarida cewa matsalar Kannywood mata ne. To wannan matsalar ni ba zan ce ba haka ba ne. Muna facing challenges akan mata masu fitowa a fina-finai a Kannywood.
Wasu 'yan ƙungiyar sun bayyana jin daɗinsu da wannan haɗin kai nasu.
Ni a tunanina this is the right moment da ya kamata mu buɗe wannan ƙungiyar domin mu kawo gyara, kuma mu kawo kyautatawa, kuma mu sake sada zumunci da ƙaunan juna a tsakaninmu. Domin kika duba wani lokacin sai ki ga kawai an yi posting a social media cewa ɗaya daga cikin 'yan fim na buƙatar taimako. Wai mu da muke artist ba mu sani ba.
Da farko sunana Sadiqa Jibrin Sarki, wadda aka fi sani da Mama Sadiqa. Wannan ƙungiya a gaskiya an kafa ta ne bisa gaskiya da amana da kuma ci gaban matan Kannywood.
Daga ƙarshe suna fatan kawo ƙarshen masu shiga masana'antar ta bayan katanga tare da hukunta waɗanda aka kama da aikata baɗala. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Sai dai a wasu bidiyoyi da hotuna an tsinkaye Sadiya Haruna a wurin taron ana rakashewa tare da ita. Idan za a yi duba da manufar ƙungiyar ta kawo gyara a masana'antar, anya jawo Sadiya zai haifar da ɗa mai ido kuwa? Kamar kuma hakan ya ci karo da manufar ƙungiyar, musamman kasancewa Sadiyan ta yi kaurin suna a wannan fanni na yin abubuwa da ke jawo mata zagi da ma masana'antar, duk da kasancewa tana ikirarin ita ba 'yan masana'antar ba ce.
Wallahi tallahi ta su. Saboda haka wannan taro ne muka zo, taro ne na haɗin kai da basira da tuna baya, shine kawai abin.
To muna godiya takwara.
Son zaman lafiya ake muke so da haɗin kai.
Gaskiya gaskiya ne.
Gabatar da sakandalin Hajiya Maryam Sakandali, ita ce wanda za ta fara.
Na gode.
Hajiya Maryam Sakandali ke muke so mu gani.
Muke fuskanta da kuma yanayin rashin haɗin kai, to muna so mu haɗa kanmu kuma mu taimaki al'umma kuma mu taimaki junanmu.
To kuna da aniyar tattaro gwamnati a cikin wato dokoki a wannan ƙungiya ta?
Ba wanda ba za mu tattaro ba, kowa za mu tattaro shi mu sa shi a cikin wannan ƙungiya da.
Idan ba ku manta ba, Sadiya ta taɓa fitowa ta ci zarafin 'yan fim ɗin, inda ta zarge su da wasu abubuwa na baɗala, ciki har da uwa a masana'antar da shugaba a masana'antar Alasan Kwalle, inda a wannan lokacin ta baranta kanta da masana'antar.
Musbahu M. Ahmad, me kuke karanta a Kannywood? Me kuke koyarwa a Kannywood? Hadisi ko Kur'ani? Gaya min ɗaya daga ciki. Bari in gaya maka, na fi ka daraja da kima. Sannan a babban gida na fita, ba a ƙaramin gida ba. Ni zan iya in ba da tarihin iskancin ka up to Z. Ka kira ni karuwa? Ka gaya min inda ake ci na. Ka ce min yar uta? Ubanka ne ke ba da mukullin aljanna a shiga? Ka fita a kwayan idona, in ba haka ba sai na tona maka asiri. Yan matan da kake ci, in lissafa sunansu daga wai har da akwai wani mai magana a ciki, wai yan Kannywood su nisanta kansu da ni. Oh my God, wa ya gan annoba? To idan baka sani ba, kai mai maganan, zan iya in ciyar da kai, in ciyar da iyalinka, saboda nin da kake kallo na, da kuɗi na na shiga Kannywood, na ga abun ba riba na fita. Akwai waɗanda suka cuce ni, ba na habaici, irin su Alasan Kwalle, Lawan Sa'idu Washasha, Aminu da Gash da dai sauransu. In ƙarya ne, ku fito ku ce ba haka ba. Da kuɗi na na shiga masana'antar Kannywood, na gan abun ba riba ne na fita, na koma harkokina na social media. Wallahi ku fita min a cikin kwayan idona, ba kwa ciyar da ni. Abubuwan da nake yi is putting food on my table. I will keep on doing it. No one will stop me for doing it, okay? No one is going to stop me for doing it. So do have a lovely day. As you all know me, I'm Sadiya Haruna. Yawwa Hajjaju, na zo kanki, uwar 'yan Kannywood gabaki ɗaya, mai magana da cewa a buga jarida a ce ni ba 'yar Kannywood ba ne. Sai ka ce an ce ni ba 'yar Haruna ba. In ta kuka in ce a nema mun ubana bayan na girma ina shekara 24, a ce min Haruna ba ubana ba, ai shi zai fitar min da hankali. Dan an ce mun ni ba 'yar Kannywood ba, me abin tashin hankali? Hajiya, ke mai kira na 'yar iska fa, ni 'yar cikin ki ne. A gabana aka haɗa miki runs, a gabana kina uwar 'yan Kannywood, a gabana kika je runs. Kin taba ji wani a social media, duk da cewa ina sa number na, ya taba ce miki na iskanci da Sadiya? Ko kin taba kallar chatting ɗina da wani na maganin iskanci? To wallahi ku yi hankali, duk wanda ya taba ni sai na yi da shi, kowaye ne. Ban taba ka ba, ina zaman zamana ina. Ba zan taba manta ba, akwai sanda na kira yayana a America, na ce mishi, "Yaya, ni fim nake so in yi, saboda na tashi ina da ra'ayin abun. I have my own talents, ba sai wani ya koya min ba." Buɗan bakin shi ce min, "Sadiya, me zaki a harkan fim? Duk fa 'yan iska ne, karuwai, 'yan maɗigo wanda ake cin su ta baya, sana'ansu kenan. Babu kuɗin da ake bayarwa a wannan fim, sai dai kawai a haska ka duniya ta san ka. Su kuma idan duniya ta san su, sai su yi amfani da wannan opportunity a fara karuwanci, ana bin manya." Na rantse da Allah, buɗan bakin yayana kenan. Duk da haka da ke ina ra'ayin abun, na ce sai na yi. Na shiga Kannywood da kuɗi na. Kuka cuce ni da kuɗi na. Let me say it loud, yes, na ga abun ba riba, na fita, na fita harkan ku. Me kuma na shishige ma Sadiya Haruna? Why?
Sanin kowa ne Sadiya gwana ce wajen yin abubuwa da suka shafi shiga da ta saba ka'idar Islama a wasu lokutan, zage-zage da katobara a shafukan sada zumunta.
Wanda ba da jimawa ba ta dawo daga gidan gyaran hali kan zargin ta yi ƙazafi ga ɗaya daga cikin jaruman masana'antar, Isa A. Isa. Idan kuwa haka ne, a tafiyar da za ta yi da irin su Hadizan Saima da Teemah Makamashi da sauran waɗanda take da tsama da su a masana'antar. Ko a kwanakin nan hotuna da bidiyo da ta yi tare da mawaƙi Mr. Fofotu sun ja magana. Sai dai kawai ganin ba wani sabon abu ba ne hakan a wurinta ba, yasa hakan bai wani ɗau hankali ba.
Akwai nama. Kai, wai bidiyon kake mana?
Ban fara ba.
Challenge ɗin?
Ban fara ba.
Wuce, wuce, tsaya ka zo. Ka fara yanzu?
Baya ga Sadiya Haruna, su kan sauran matan ƙungiya abu ne mai kyau su san irin abin da za su dinga yi a shafukan sada zumunta da zai zubar da mutuncinsu. Ko ba don kasancewa su 'yan fim ba, ko don kasancewa su mata iyaye kuma jagorori. Domin an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma sawun gaba shi na baya kan taka. To da fatan dai in an ciza za a busa, kuma gyara kayanka baya zama sauke maraba. Da fatan Allah ya sa albarka a abin da suka saka a gaba na alkhairi. Amin.